لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na faro daga tushe, inda muke karatu littafin Ahlari a wannan zaman, kuma mun faro mun yi karatu huɗu, wannan shine karatu na biyar. Mun tsaya a inda muka yi bayani game da farillan alwala da sunnonin alwala da mustahabban alwala da menene wanda baya da alwala baya yi, duk mun yi wa'annan. Ahalari yana da hukunce-hukunce masu muhimmanci, hukunce-hukunce masu yawa a cikin karatu ɗan kaɗan. Wannan karatun so biyu muke yi a sati, kamata ya yi kila ranakun da ba a yi ba wanda yake faruwa daga tushen ya koma saurarawa ya koma bi. Kuma kamar yadda muke faɗi, wannan muna yin wannan karatun ne domin masu faruwa daga tushe, kuma muna yi ne domin kafar Facebook. Amma daga baya zai yi kila ya shiga talabijin ko rediyo ko wani abu da ya kama da haka. Amma duk inda aka gan shi ko ya kai dai, asalin dai shiri ne da muke yi a Facebook Live. Sannan kuma ya kamata a bi mu da littafi, biya da littafi yana da muhimmanci, shi ke sa mutum ya riƙe ya zan karatu ne ya yi ba wa'azi ne ya saurara ba. Idan ya bi da littafi, abin da bai fahimta ba sai ya turo tambaya ta comment sai a ansa mai, sannan kuma shi ma zai iya koyan ma wani wannan littafi a nan gaba. Haka yau bayan mun gama magana game da alwala da najasa da tsarki, yau za mu tashi wanka. Kaga abubuwan suna tafiya daidai daidai. Alwala mun gama da maganar najasa da tsarki da ruwa da kalan najasa, muka zo alwala, yanzu kuma yau za mu yi wanka. Daga haka nan a yi taimama, a yi ta tafiya, sai kasance ka san tsarin karatu yadda ya kamata ɗaya bayan ɗaya. Malam ce faslun, fasali. Yajibul guslu min thalathati ashiya'in, yana wajaba a yi wanka saboda abubuwa guda uku. Haka yanzu a nan mai Ahlar ya gaya maka abubuwa guda uku ke wajabta yin wanka. Ce wanka ya wajaba gare ka. Wani tashi kai sallah ban yi wanka ba, akwai wankan tsarki gare ni. Ya ake wankan tsarki? To wankan da yake wajaba na tsarki ya ce kala uku ne. Ga su za mu ji su yau ɗaya bayan ɗaya, kuma kowanne sai mu ji menene shi. Sai ya ce lil janabati, na farko janaba. Zai zo yi mana bayani me ake nufi da janaba, wankan janaba. A nan ina so in yi magana game da janaba. A shirin da muke na fatawa na Garkuwa FM, mutane suna magana janaba, sai kasance mutane da yawa ba san menene janaba ba. Sai ya ce malam ina da najasa. Ba najasa ake cewa, mun yi najasa a baya. Najasa shine wani abu da ke samun ka a tufafi. Najasa, wancan sunan shi najasa. Sai ya ce malam na tashi ina da najasa, ban yi wanka ba. Ba najasa ake cewa ba. Janaba daban, najasa daban. Najasa shine abin da ke samun tufafinka na fitsari. Ya yi muna su can guda biyar, ko fitsari, ko bauli, ko shine fitsari, ko bayan gari, ko maziyi, duk wannan najasa ake ce mai, ko jini, wannan duk najasa ake ce mai. Wayannan duk ana ce musu najasa. Janaba shi wani yanayi ne da yake samun ka, zai zo ya gaya mana ta yaya ake ka samu janaba. Wato janaba ba wani abu ne da ake tabawa a gani, amma najasa abu ne da ake gani, fitsari ne, kashi ne, jinin haila ne, maziyi ne. Haka ina fatan masu sauraren mu, musamman masu farawa daga tushe da waɗanda suke sanin waɗannan abubuwan, su bambance. Najasa ƙazanta da yake samun ka, janaba wani yanayi da kake shiga. To mai Ahlar ya ce wanka yana wajaba daga abubuwa guda uku. Na farko aljanaba, janaba, wal haidi, dama ya ce min thalathati ashiya'in, aljanabati wal haidi, da haila. Kowa ya san jinin haila wanda mata suke yi suka wasu shekaru. Wan nifasi, da jinin nifasi, jinin biki. Haka in janaba ta kama ka, in haila ta kama ki, in nifasi, duk wannan uku suna kama mace. Abubuwan da ke wajabta wanka ga mace guda uku ne. Mace tana janaba, za mu je mu ji menene janaba. Mace tana haila, ita ɗaya ke haila, namiji baya haila, jinin da yake fito mata da wata-wata ko kuma wani abu da ya kama da haka. Nifasi shine jinin biki, in ta haihu jinin da yake fito mata, amma namiji baya haila, namiji baya nifasi. Don haka shi namijin nan abu ɗaya ya shafai kawai wanda ke wajabta mai wanka.
Yau da gobe kai da kawowa, abin da ke wajabta ma dole sai ka yi wanka, in baka yi wanka ba babu sallar ka, in ba uzuri ya kama kai taimama za mu zo mu ji ba, to shine janaba. Kai namiji guda ɗaya gare ka, amma mace tana da guda uku. Tana da janaba, kamar yadda janaba tana kama namiji tana kama mace, amma akwai haila wanda jinin haila mace kawai yake kama, bai kama namiji. Akwai jinin biki, jinin haihuwa, namiji baya haihuwa, mace ɗaya take haihuwa. Sai ce fal janabatu qismani, janaba abin da ake cewa janaba kashi biyu ne. Ahaduhuma, na farkon su, khurujul maniyyi bi ladhatin mu'tadatin, fitan maniyyi da jin daɗi wanda an ka al'adanta, fi naumin, cikin bacci ne, aw yaqzatin, ko falkini, bi jima'in, jima'i aka yi, au gairihi, ko wani shi. Daga duk wanda maniyyi ya fito ma da jin daɗi, da jin daɗi irin fita wadda aka al'adanta, wadda ya saba fita, to wanka ya wajabban mai. Da yana bacci ne ko da ya tashi ya mafalki cewa wando na ya jiki, na ya mafalki ina jima'i wando na ya jiki, a ga fili ne, hannu ne ya sa ko wani abu ya sa ya masturbation, ya yi istimna'i, mani ya fito, to janaba ta wanka, janaba ta samu, don haka wanka ya wajaba. Don haka abubuwan da ke sa janaba guda biyu ne. Janaba na farko su shine fitan maniyi da jin daɗi wanda an ka al'adanta ta hanyar jima'i ne ko wani jima'i, jima'i ne ko wani jima'i, in dai jin daɗi ne wanda aka al'adanta, to yana hitan mani ya fita ta malki ne ko ba ta mafalki ba ne, ta jima'i ne ko ba ta jima'i ba ne, to wanka ya wajaba. Na ɗaya kenan. Ya ce wasani, abu na biyu, mugibul hashafati fil farji, ɓoyuwar kan azzakari cikin farji, na biyu kenan. Don haka wanda ya jima'i kenan, shi ma janaba ta wajaba ko da mani bai fito ba, ya riga kan azzakari ne ya shiga cikin wani farji, farjin halas ne ko na haram ne, na mutum ne ko na dabba ne, namiji ne ko mace ne. Me yake nufi haka? Wanda ya yi jima'i da mace ko wanda ya yi luwaɗi da namiji ko wanda ya yi da dabba, duk dai in kan azzakari ne ya ɓoyu cikin wani farji, to dole sai ya yi wanka. Daɗa wannan abin na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne? Misali na ce namiji luwaɗi, luwaɗi ba abin ƙwarai ba ne, amma yanzu ba magana hukuncin abin ƙwarai ko ba abin ƙwarai, ana maka hukuncin wanka. Na shi wanda ya yi zina zai yi wankan janaba, wanda ya yi jima'i da mata ta zai yi wankan janaba. Yanzu shi abin da ke wajabta wankan janaba ba dibin yake abin da kai halas ne ko ba halas ba ne, na abin ƙwarai ne ko ba abin ƙwarai ba ne, au ko abin kawai ake ma magana, ga hukuncin da zai tabbata akan haka. Don haka abubuwa guda biyu suke sa janaba. Yan ce wani yana da janaba, to akwai abubuwa guda biyu da suke sa cewa ne na janaba. Na farkon su shine fitan maniyi. In maniyi ya fita ko da macci ko a falke ko ta jima'i ne ko ba ta jima'i ba ne, ba in dai maniyi ya fito daga azzakarin mutum ko daga farjin mace, to ya wajaba ta yi wanka. Na biyu, jima'i. Jima'i ko maniyi ya fito ko maniyi bai fito ba, mutum ya yi jima'i ko na sakan ɗaya ne, in dai kan azzakari ne ya ɓoye cikin farji, to dole sai yayi wanka. Abu na biyu kenan. Tayyib. Sai malam ya ce sai su gaba da ba mu yanzu wasu hukunce hukunce daban wanda za su taimaka mana kuma sanin hukunce hukuncen tsarki, abin da ya shafi wanka. Sai malam ya ce wa man ra'a fi manamihi ka annahu yujami'u, wanda ya gani cikin bacci ne kamar yana jima'i, mutum ya kwanta sai mafarkin ga yana jima'i, yana tarawa da wata mace, walam yakhruj minhu shay'un, ko da aka ce tashi tashi lokacin sallah yayi, ko tashi tashi kaza, ko da ya diba sai ga babu abin da ya fito mai, sai ya diba ga mafarkin da yake fa, ya mafarkin yana jima'i ne, amma ko da ya diba ba abin da ya fito na mani bai fito mai ba, fala shay'a alaihi, babu komai, baya wanka. Baya cewa amma na yi mafalki ai, don haka ko ka yi mafalki kana jima'i in mani bai fito ba ka wanka. Wannan ya kamata ka sani. Wa yake waje ba yayi wanka? Wanda ya yi mafalki kuma mani ya fito mai. Amma da mutum ko da mafalki ko ba da mafalki, don kaga shi mafalkin aje shi gefe, shi ba mafalki ake kula ba kenan. Abin da ake kula fitowar maniyi. In maniyi ya fito ma ko da mafalki ko a falke ko da gangan ko da in dai ka ya fito fitowa ta jin daɗi, to sai ka yi wanka. In kuma ka kwanta mafalkin ɗaya kai na ga kana kana jima'i, ko da ka farka suka ga ashe bacci ne kake, ko da ka diba ba abin da ya fito ma, sai mai hala ya ce fala shay'a alai, babu komai, babu wanka, wanka bai wajaba ba. Sai ya ce wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan, duk wanda ya samu a tufafi ne maniyi busasshe, la yadri mata asabahu, bai san lokacin da maniyi ya samai ba, ko da ya diba wando ne sai ga maniyi ne har ya bushe, yaushe ne mafalki na manta, ban san sanda maniyin ga ya samu ba.
Iktasala, ya yi wanka, wa adama salla min akhiri naumatin nama hafihi, ya maimaita abin da ya sallata daga baccin ƙarshe da ya yi. Zaka mutum ne da rana bayan ya je ofis, da rana bayan ya je gona, bayan ya je ofis, bayan yana gida da misalin ƙarfe 10 na safe, ko da diba sai ga maniyi bushe, sai ce ga maniyi fa bushe, to ashe maniyi ya fito min yau shi ne ban sani ba. Sai mai ahalar ya ce ya yi wanka, wankan janaba ya waje ba, tun daga maniyi ga tufafinka alama ne na ya fito daga gare ka. Ta ya za ka yi? Ka yi wanka sai ka maimaita sallah daga baccin da ka yi na ƙarshe. Yaushe ne bacci? Jiya da daddare ne baccin ƙarshe, shikenan yanzu sallah asuba ɗaya za ka maimaitawa. Bayan la'asar ne sai ka ga maniyi ga jikinka busasshe, sai ka ce yaushe ne baccin ƙarshe da tufafin nan? Ce jiya ne ko da tashi da bacci. Sai ce to ka koma wanka ka maimaita sallah asuba da azhar da la'asar. A'a, ai ɗazu na yi bacci da rana, da ƙarfe 12 na kwanta na yi bacci. To sai ka ce to ba za ka maimaita asuba ba, sai ka maimaita azhar da la'asar. A'a, ai bayan na yi sallah azhar ne ni kwanta sai bacci ya ɗaukan nika ji lokacin ne mani ya fito min, sai ka maimaita la'asar ɗai tunda sai da kai sallah azhar ka kwanta. Kaga wannan ka'ida haka take. Ahlari ka'idodi ne a ciki, kamar yadda faɗi bayan na san wanda ya so ya masters akan ka'idodi kawai da a cikin ahlari, wanda yake ka'ida ce ko wani abu karatu ne. Me yasa? Saboda wannan ke nuna ana amfani da ƙara'in. Maniyi ɗaya ka gani, an ce janaba shine maniyi ya fito maka ko kuma kai jima'i. Yanzu kai baka yi jima'i ba, baka san maniyi ya fito ba, amma ka gane ga tufafinka. To na wani ne ya fito ya sami tufafinka ko wani ka ara ma tufafinka, tufafinka ne. Don haka kawai shi ake ce makarina. A kwanakin an yanke ma wata hukuncin kisa a Najeriya saboda dabin abin da alkali ya ce evidence of last sin. Ba a ga da ta kashe shi ba, amma ita ta tsaya na ƙarshe tare da shi da ya mutu. Yau in kana tare da wani haka ake yanke hukunci. Kawai kafin da ya mutu, kafin a gane da alama an caɓa mai yuga an yi waye, ita ce aka gani, ita ce tare da shi na ƙarshe. Don haka ita ne. Don haka ana amfani da ƙarina ake ce mai. Abinda ba kama ka aka yi ba kwata-kwata, ba kama kan kai ga maniyi na fitan ma, ka ga maniyi na fitan ma ba, ba jima'i ka yi ba, amma a wandonka ne, a rigarka ne ka ga maniyi busasshe. To rigar nan taka ce. Hausawa ma suna da wannan abin aljihu na mai riga ne. In ka lalaba cikin rigar ka ji kuɗi naka ne kawai. Don haka maniyi a tufafinka naka ne shi ma. Don haka wannan ka'idodi wani abubuwa da yawa ake cirewa cikin irin wannan. Kamar yadda can muka ce idan najasa ta samu ta ayyana a wanke ta, idan ta watsu a wanke tufafi dukkanin shi. Muka ce har wani ya kafa hujja da shi wajen kashe mutane da yawa idan sun kashe mutum ɗaya. Haka ahlari yake. Ahlari karatu ne a ciki da yawa dunkulalle. Duk wanda ya ga maniyi a tufafi ne busasshe, bai san lokacin da maniyi ya samai ba, to yayi wanka. Saboda me? Saboda dalili ne na cewa dai da gare shi maniyin ya fito. Saboda me? Saboda duk mai hankali ya san maniyin wani bai fitowa da tufafin wani ya tumanyo ya samu wani. Don haka da gare shi ya fita. Sannan ya mai da sallah daga sallah ta ƙarshe, bacci na ƙarshe da ya yi. Don haka bacci na ƙarshe shi ma yana ba da hankali cewa daga ƙarshe, baccin ƙarshe ne ya yi maniyin ya fito mai. Ana mai da al'amari ila ahdathi waqatin ko ila ahdasi zamanin. Haka ka'ida ke cewa duk abin da ya auku za a mai sai zuwa lokaci mafi kusa da shi. Ɗaya sai ya ce faslun. Yanzu mun gama da wankan janaba. Zai zo an jima zai muna bayanin haila. Bayan an jima ba nake nuni nan gaba zai muna bayanin haila, zai muna bayanin haila da nifasi. Amma dai yanzu ya gama muna maganar janaba. Abubuwan da ke wajabta wanka guda uku ne, da janaba da haila da nifasi. Janaba tana samun namiji da mace. Menene janaba? Wani ta wai me janaban nan da ake cewa? Sun ce janaba abubuwa guda biyu ne, kamar yadda mai ahlar ya ce. Me na farko? Hitan mani da jin daɗi idan aka al'adanci fita ta. Me ake da jin daɗi? Idan aka yi maka bulala, saboda jin zafin bulala mani ya fito ma, baya waje ba kai wanka, saboda ba da jin daɗi ba ne, wahala. Idan aka zo ga wani labari gaban ka ya faɗi, wani in gaba ne faɗi fitsari yake, wani ya mai bulala fitsari yake fitowa. To kai da aka ma bulala sai mani ya fito, wanka bai waje ba gare ka ba. Da aka baka wani labari mai tsoro sai mani ya fito maka, wani fitsari yake fito mai, to wanka bai waje ba gare ka ba. Me yake fitowa? Maniyi idan ya fito ma mutum ta jin daɗi da aka al'adanta na jin daɗi, sawa'an da jima'i ne ko ba da jima'i ba ne, a bacci ne ko a falke ne, da hannu ne ko da wani abu ya yi amfani da shi, dukkanin shi yana wajabta wanka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma jima'i, shi ko mani bai fito ba, na faɗi ko da mutum ko da dabba ko da namiji ko da mace ko na halas ko na haram.
Abinda kawai ake kula, idan dai jima'i, an yi jima'i, kuma jima'i shine ya kasance kan azzakari ya shiga cikin wani farji, ko da ba wai duka azzakari ba, kan azzakari ne inda kaciya yake, idan ya shiga cikin wani farji to ya wajaba a yi wanka. Da haka abubuwa guda biyu ne. Kuma sai ya zo ƙara mana wasu ƙa'idodi guda biyu. Sai ya ce duk wanda ya gani kamar yana yayi mafarki yana jima'i, ko da ya waye gari ya diba tufafin shi ko kuma ya diba jikin shi sai ga maniyi bai fito mai ba, ya yi mafarki ga yana jima'i aka ce sai da bacci, ko kuma ya falka, ko da ya falka yana mafarki ga yana cin jima'i da shi da wata mata ko da wani abu, ko da ya farka bai ga komai ya fito mai ba, to babu wanka babu komai, kawai yayi alwala ya je masallaci. To in kuma ya ga maniyi ga tufafin shi fa, bai san sanda ya same shi ba, bai san wannan maniyin yaushe ya fito min ban sani ba, to sai ce yayi wanka ya maimaita sallah daga bacci na ƙarshe da yayi. Haka sai na Umar yayi, akwai hadisin cikin Muwaɗɗa. Duk wa'annan abubuwan suna da hujjoji da dalilai, amma ba na kawo wato sai da muka fara Ahalari, domin ba muna karanta shi ne akan dalili da hujja ba ne, muna a faro daga tushe ne. Muna yi ga wanda ke farawa, wanda ke farawa basic level haka ake karanta mai karatu, yana tafiya yana tafiya duk zai cimma dalilan wayannan a wasu karance karance daban. Mala ya ce faslun, fasali. To tunda ka san yanzu abin da ke wajabta wankan janaba shine hitan maniyi ko kuma jima'i, to ya ake wankan janaba? Sai fasali ya gaya maka, to in ka ga maniyi ya fito maka ko kai jima'i, to ga yadda ake wankan janaba. Fara'ibul gusli, abin da a farillan wanka na farkon su anniyatu inda shuru'i, yin niyya in lokacin da za a farawa. Dama a kowane babi niyya sai an kawo ta. Duk wani abu a alwala mun ce cikin farillan alwala niyya, a wanka nan cikin farillan ta niyya, za mu zo taimama cikin farillan ta niyya, za mu zo sallah cikin farillan ta niyya, azumi in za mu yi shi ma da za mu yi shi ma farillan shi niyya, hajji farillan shi niyya, komai za a yi niyya. Kuma mun yi bayanin bayani a hadisi a farko karatu a faro daga tushe na hadisi innamal a'malu binniyat, da niyya mun ka fara. Mun yi bayani don mun san komai za ka yi ma sai an ce niyya niyya. Me niyya shine da gangan. Don haka farillan wanka na farko shine niyya, watan ka san wankan za ka yi shine ake nufi, ba cewa za ka yi nawaitu kaza ba, ba a karanta nawaitu kaza. Abinda kawai ake shine na san wanka ne zan yi. Don haka me niyya, ka kawo ruwa inga bokiti ne, ka buɗe shawa inda shawa kake wanka, ka isa ka ce gulbi, ka cire tufafinka inda gulbi za ka yi. Na ba ku labari a lokacin karatun innamal a'malu binniyat cewa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ba da wani labari, ya ce wani mutum ya tambayi wani malami, ya ce janaba ta kama ni, ya yi mafalki kenan ko wani maniyi ya fito mai dai ko kuma ya yi jima'i. Ya ce sai ni nemi ruwa ban samu ba, sai ni je gulbi, sai na cire tufafina, sai na yi wanka, sai na fito, sai na tuna ban yi niyya ba, akwai wanka na? Sai malam ya ce babu wankan ka. Ya ce saboda me? Ya ce saboda mahaukaci kake. Saboda in ba mahaukaci me an niyya, ka san janaba ta kama ka, ka san sai an yi wanka, ka niyyar ruwa ba ka samu ba, ka je gulbi ka cire tufafin ka shiga, shi ake ce ma niyya. Kamar yadda Sheikh Abubakar Gumi ke cewa niyya shine kai abu da gangan, kai abu da gangan. Don shi wanda ka kashe da gangan, da niyyar kashe shi kake, don haka dole za a kashe ka ko kaza da kaza. Amma wanda ka kashe da kuskure ba a kashe ka, don ba da niyya kake ba, ka san kayi ba. To kawai niyya shine da gangan. Don haka da yanzu misali baka san kayi ba, kana bacci kawai wani yanzu kana da janaba ashe, ko da ka kwanta bacci sai wani yanzu ya watsa ma ruwa kawai ya wanke ka, ka wuce, ko da ka tashi ka ga jikinka ya jike, wankan bai yi ba, saboda baka yi niyya ba, kana bacci ne aka watsa ma ruwa baka sani ba. Da ka suma, ko da ka suma sai aka watsa ma ruwa, ko ashe kafin ka suma kana da janaba, sai ka suma sai aka watsa ma ruwa, ka ji sanyin ruwa sai ka tashi, don an wanke jikinka, ko da ka tashi sai ba ka yi wankan janaba ba, har sai ka yi wanka. Saboda me? Saboda baka yi niyya ba, ka suma baka san abin da ake ba. Saboda me? Kana bacci aka yi maka wanka, baka san abin da ake ba, don haka baka yi niyya ba. Haka niyya shine da gangan ka zo ka yi abu da gangan. Haka akan kauli mafi inganci, wanda ya zo kawai zai na ofis, ashe na da janaba, bai biya manta, kawai sai wanka ne da wanka zuwa ofis ya fita, sai da je ofis ya tuna yana da janaba, sai ya za yi wanka. Saboda me? Saboda wancan bai niyya ɗauke maka ne janaba ba. Haka niyya cikin zuciya, ka yi niyya cewa wannan wanka na janaba ne zan yi, na san wanka zan yi na janaba ne.